Nana Khadija.
Shekarun ki nawa?
6.
Me ya faru da ke ya?
Ciwo na je wurin kashi. In ban san da shi ya ba. Ya ce in taho. Na taho. Ya ce in kwanta. Na kwanta. Ya yi duƙe. Ya yi duƙe. Kuma in hannu ya sa mana hannu biyu. Da ya gama, ya bi ta tasha. Ya ce in bi ta gida. Ya ce duk na waɗi sai ya yanke ni. Ya sayo mana nama kuma bai sayo mana ba, bai ba ni komi ba.
Ga ina ya sa maki hannun?
Ga wurin mota.
Kin san suna nai?
I, Bega mai ɗaukar kabeji.
Babba ne ko ƙarami ne kamar ki?
Babba ne.
Ya yi girma, ya yi warin babanki?
I.
Assalamu alaikum. Kuna ji da an ka yi?
Me a sunan ki cikakke?
Sadiya Lawali nake. Ni a uwar ɗiya. Ni daga sa'an da Allah, ni da sa'an ta na kai ɗiyan nan. Babu kowa daga ni sai ni sai Allah na kai ɗiyan. Ba a biɗe ni ba, ba a yi komi ba, an musu kes. Wurin wanga, wurin 'yan sanda da na kai. Ina gida ba a biɗe ni ba, ba a yi wahayin biɗa ta ba, ba ma biɗar dangi na ba. Sun ka ce in yahe, ni ce to ni in kan to bai wuce in ka samu na ne, amma zan gidan yari. Sun ka ce a'a. Kuna ji, sun ka ce a'a. Sun ka ce kuma in yahe, idan ka gidan yari wahala da ni shi wahala, su babu wurin su wahala, su wahala, ni wahala, su wahala. To gudu abin da na sa. An ka ɗauki 5,000 da na kashe, ko amma yau dubu ce na kashe. Shi da na 5,000 sun ka bani. Idan ni na bai sani ba, uwa ta ya dawo daga nan sai ina ko ta gida, kuna ji ai ne kawai. Ni dai na ce ban yi haƙi na ba, tun da ai tun ya sun yi mai ɗiya, ni ɗan shehi ne sun kai min ga ɗiya kawai, a ɓata min ɗiya. Na zan yi na ta ni wallahi ya duk ai mana haƙi na yi wallahi.
Me an kama ɗiyar taki?
Da an kai mata, da sun yi mata, zaɓe da sai mata, ta kai wurin kashi shi da sai na yi da hannu da na yi wa mutu da aka zo da ya mata. Ni ta da yan sanda. Babanta baya nan, ya bai da abinci, ko da ya dawo ya ita wurin 'yan sanda. Ƙanan ubanta ya anshi kes, da ya anshi kes, da ya anshi kes ɗin 'yan sanda ɗin ga, ba a koma da ni ba, ba an koma da ni ba, kuma wasu kes ɗinsu, suka muka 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 kes ɗinsu, mun yadda an kai.
Shi wanda ya mata kes ɗin, shi zai kai shekara nawa?
Yanzu, ni yau wallahi ba ni iya ganewa. Wanda da na aikin, da matar shi uku, da ɗiya nai.
Shi wanda ya mata abin?
Da ɗiya ne da matar shi uku, da ɗiya ne guda ta shi ɗiya biyu.
Cikin ɗaya ne?
A'a, cikin mata ne guda ta ɗiya biyu, ko biki da ayaba wallahi. Ko biki da ayaba.
To yanzu ga kin zo wannan ƙungiya, me kika so a maki?
Don abin da nake so amma a biya ma haƙƙi na tun wannan.
Sunana Abdullahi Ahmad, jami'in rundunar ɗan sanda ta Najeriya.
To ga ku ka jagoranci waɗannan bayan Allah zuwa wannan ofishi. Me ya faru?
Akwai wani case da aka yi a Kwatarkwashi na rape case. To ita wannan baiwar Allah bara dai suke yi domin tana aiki a gidana. To akwai ɗiyarta da aka lalata mai sunan Khadija Lawali. To sun je a police station ta kai ƙara, ƙarshe aka zo aka taushe ta, bata san abin da ke faruwa ba, ake tambayar ta cewa nawa ta kashe, ta ce 5,000, aka ɗauki 5,000 aka bata. Shi wanda ya case na raping ɗin bata ma san an sake shi ba, sai daga baya ta ji labarin cewa an ba mijinta naira 30,000, kuma mijin gurgu ne, yana bara ne. Sun taushe shi da wani jami'in ɗan sanda, wani ASP da wani dakto, ana ce mai mai suna ni na mance sunan shi. Na mance sunan shi. Ana suka zo suka abun gadai suka kashe case ɗin. To ita ta same ni tana kuka cewa ita ba za ta iya yahe haƙƙin ɗiyarta ba.
Don haka ina da lambar human right, shine dalilin da yasa ni kira su, ni gaya masu akan wannan case ɗin, domin matan nan su iban mata haƙƙinta, domin ba ta da kowa sai Allah. To kuma irin wannan case ɗin na raping bai kamata ana ganin shi ana lalata ɗayan al'umma ba a ba su haka. Domin duk wanda yake da ɗa, irin wannan case ɗin ba zai iya yarda a kashe shi ba. Shine dalilin da yasa na kawo case ɗin a human right, domin su ja matan nan haƙƙinta.
Sunana Ibrahim IBB, ni jami'in ɗan sanda ne, ina aiki a Zamfara Command, a headquarter nake.
To ga ku kun jagoranci kawo wannan baiwar Allah a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Kai ganau ne kusan duk abubuwan da an kai. Labarta mana dalla-dalla me ya faru.
To abin da ke faruwa, na dawo daga wurin aiki sai na isko mahaifiyar yariyar nan gidanmu take gaya ma mahaifiyata statement ɗin cewa lalle ga matsalar da ke faruwa ga ɗiyarta, amma an ce an jaye case, ita ba ta san da an jaye case ba. An isko ta gida an ba ta kuɗi 5,000 da niyyar ta bar wannan magana. Bayan hakan da ita take cewa ma yariyar ta ƙarama ce, shekara ta 6, ta je an mata kitso, tana jin bayan gari, sai ta je bayan gida, ta bayan garin ko ta je yariyar sai ta haɗu da wannan ƙaddarori na wannan bawan Allah. Ya kira ta ya ce ta kwanta zai ba ta wani abu. Yariyar ta kwanta, ya sa mata yatsu biyu cikin jikinta. Bayan hakan ga yana gamawa jini ya hito mata, ya ce ta je can rahi ta wanke, kuma ga ta faɗi, in ta faɗi sai ya yanke ta. Zai sau mata nama, kuma yanzu bai sau mata nama ba, kuma bai bata kuɗi ba, bai bata komi ba. Sai na dawo kuma shi uban sai nake tambaye shi cewa baba yanzu me ke faruwa? Yake ce to shi ma wallahi mutum biyu ne ko uku wanda sun zo an tattaushe shi an ba shi haƙuri. Akwai yayan wai, akwai ƙanin shi mai raping ɗin, sannan akwai kuma shi ƙaninai wani likita, sannan akwai kuma ƙanin shi wani ɗan sanda. Ya ce duk su ne da su aka taru aka saka yi wannan magana da ne an ba su haƙuri, su yi haƙuri don Allah su jaye wannan case ɗin.
A shi wanda ya mata wannan aika-aika zai kai shekara nawa?
Zai kai shekara 50.
Yana da mata?
Matar shi uku.
Ɗaya ha?
Za su kai 10.
Za su kai 10, ɗiyan shi 10.
Kuma duk akwai wanda na yi girmanta?
Har wa'anda ba su har akwai wa'anda ma inda an kai su gidan ma za a iya samu wa'anda sun haihuwa biyu, haihuwa uku, haihuwa ɗaya cikin ɗiyan nashi.
To ko shi wancan da wannan aika-aika an taɓa samun ƙila labarin ƙila irin wani abu irin haka da ya taɓa yin wata ko kuma da ta
Ito gaskiya wannan bawan Allah halin shi ne, bai bar ƙananan yara ba, bai bar manyan mata ba, har akwai wanda ya yi ma ciki, ko ba hakan ba.
To mai kuɗi ne shi yasa ake kashe kisa kisan ko kuma dai ɗaurin gindi gare?
To gaskiya ba mai kuɗi ba ne, kuma ba wani ɗaurin gindi gare ba, tunda sana'a shi direba ne, yana ɗauko kayan miya irin kabeji, tumatur, albasa. Bayan wannan kuma yana ɗan dai harkar ɗaukar fasinjoji ga mota, shine sana'a ta.
To yanzu da kun haka wannan case ɗin a wannan ƙungiya, ya kuka so a yi?
To a wannan ƙungiya mai alfarma, mai daraja, mai girma a duniya gabaki ɗaya, muna son don Allah wannan ƙungiya mai adalci, mai amana, wadda muna son don Allah ta nemi ƙwato ma wannan yarinya ‘yancinta akan mi, akan ya ɓarar mata da mutuncinta da kuma iyayenta ya zo musu da mutunci, wadda mace ce. Duk mai ɗiya mata, ba mata ba ko maza ne, yau kana baƙin cikin yau a ce an ɓata ma ɗiya ko ɗa, ko ba hakan ba. To don haka muke roƙo ga wannan ƙungiya mai adalci, mai amana, don Allah da a yi ƙoƙarin an soma wannan yarinya ‘yanci nata. Don me wannan aiki ba shi kaɗai ba ne ya saba yi ba, yana yi yana jin daɗi. To don Allah muna so wannan ya zamanto zai zamanto izina gare shi na ciwon har in Allah ya mai fita to ba zai yi marmarin ƙara cewa yana son ya koma wannan ɗabi'a tashi ba.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani ɗan Sulaiman Stajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya 'yar shekara 6 an kawo muku da sunan wani wanda ya yi jika da ita ya lalata ta. Ya kun ga al'amarin, kuma ganin cewa har ya kai ga wasu jami'an tsaro amma ba a ɗauka mai matakin da ya dace ba. Ya za ku shiga cikin lamarin domin ganin cewa An yi abin da ya dace.
Lalata yara mai shekara 6 ba wannan an na farko ba, har mai shekara 4 an kawo gabanmu ko mun sa case ɗin gaba. Nan daɗi muke ji kuma mun ji daɗi yau. A ce bisa ga aikinmu da yadda muke gudanar da aikinmu da kallon kalan aikin da kuma da mun ka samu wasu mutanen kirki a cikin rundunar 'yan sanda kala daban-daban wanda suke kishi, kuma har abu ya samu har su ɗauko su kawo muna matsayinsu na jami'an tsaro don mu yi cin brief, mu yi matsalar, mu tabbatar da an hukunta. Muna jin daɗi a yau. Wannan rana ce kusan ta bakwai wadda jami'an tsaro suke kawo mana matsala a gabanmu. Allah ya saka musu da alheri. Kuma shi yasa ake cewa na Allah baya karewa. Duk inda ake harka za a samu na ƙwarai, za a samu mutumin kirki, kowace irin harka ce. So muna godiya ga ainihin jami'an tsaro da suke ba mu kula da goyon baya da gudunmuwa na gabatar musu da matsalar da ta shahe su kai tsaye, don wannan matsala ta shahe su kai tsaye, amma suka yi attaching da mu. In Allah ya yarda, daga yanzu zan yi attaching ɗin wannan yarinya da mahaifiyarta da Hajiya Aisha, wadda yake ce shugaba ta mata mai kula da harkar rape da kuma harkar homo da duk wani abin da ya shafi cin zarafi na mace. Hajiya Aisha ce shugaba mai bin wannan haƙƙi, mai kula da wannan haƙƙi, kuma ta ƙware, ta iya, kuma ta saba. Za ta je da su ta CID yanzu kai tsaye, wanda yake dama rape case kusan nauyin laihi ne, yana ɗaya daga cikin manyan manyan laihuka sun ka saba ma tsarin doka ta ƙasa, wanda yake idan mun ka kama shi ba mu wasa da shi. Kana babu wani DPO da yake da ikon yin case ɗin rape duk Zamfara. Ofishin kwamishinan 'yan sanda shi ɗaya yake da ikon yin shi. Duk DPO da ya ce zai tsaya shi gama shi, kuskure ne. Idan kuma muka gani ba za mu lamunce mai ba. Abinda aka yi, ba da agajin gaggawa kawai, a ɗauki mataki na kai yana asibiti emergency, a auna, a tattara bayanai, doctor report ya to transfer zuwa CID. Amma babu DPO da yake da ikon kashe case ɗin rape. Kuma wallahi wallahi daga yau duk wani DPO da muka sake samu ya kashe case ɗin rape a jihar Zamfara, wallahi sai mun saka hondo guda da shi, saboda mun gaji da ana muna cin kashi. Harkar kisa kisai na rape mun sake ɗaura kafa wando guda da su, mun sake zage musu damƙe a jihar Zamfara. Ba za mu taɓa lamunce musu ba a ce wani DPO ya case ɗin rape ya kashe shi, ko wani ɗan sanda ma, ko 2IC ne, ko inspector crime, ko wani OC surveillance. Ba za mu taɓa yadda ba. Idan ke ya zo gabansu, su yi abin da suka yi, ɗauka mataki na gaggawa, a kai asibiti, a samo doctor, a yi transfer zuwa state CID, su bar musu aikinsu. Kuma insha Allahu daga yanzu zan saka mu Hajiya Aisha wannan case da Alhaji Bala auditor, za a ɗauke su a CID, mu tabbatar da an rubuta mu DPO tattaro bayanan ya kawo state CID don ci gaba da wannan bahasi. Kana dukkan masu neman mu wanda sun ka samu irin wannan matsala mai kama da wannan, don ko su wannan jami'ai sun samu number mu ne ta YouTube, muna gudanar da aiki, muna sakin number mu don irin haka. Ofis ɗinmu yana Kambar Plaza a Yar Dole, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida, ko kuma a neme mu ta namba waya 081 3249 4755. Masu kallon mu jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya, ƙasashen duniya da kuma ainihin Najeriya, muna muku fata alheri. Muna godiya da gudunmuwar da kuke bamu na addu'o'i na musamman, musamman mutanen da a Saudiya da Maiduguri suna bamu addu'o'i na musamman, da kuma gudunmuwar da kuke ba marasa galihu a jihar Zamfara, wanda yake akwai mutane daban-daban da mun kai rubuta sunayensu, wanda za mu kira, mu kira gare su kuma mu godiya gare su bisa gudunmuwar da suka ba talakan jihar Zamfara wanda sun ka samu ibtila'i. Muna gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Sai wani.